Hukuncin kotu na shari'ar shugaban ƙasa ya tabbatar da haramcin ɗan APC ko APC ba ta da ikon yin ƙarar Abba Kabir Yusuf kan cewa shi ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Na biyu, APC ta kira Dr. Aminu Idris Harbau a matsayin shaida. To dole shaidarsa ta kasance a kundin ƙara kuma cikin kwana 21 da ayyana His Excellency Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Wannan ƙa'idodi ba a cika su ba. Na uku, APC ta zargi NNPP da ƙuri'un bogi da cewa ƙuri'un NNPP ba halattattu ba ne ba. A irin wannan yanayi dole APC ta tabbatar da wannan zargi kamar yadda muka yi bayani a sama a sakin layi na uku da na huɗu. APC ta gaza yin haka. Na huɗu, APC ta gabatar da shaidu kuma mafiya yawan su duk wannan shaidun ba agent ba ne ba. Kamar yadda kotun ta faɗa kan cewa ta kori shari'ar Atiku da Peter Obi saboda shaidun da aka gabatar ba polling unit agent ba ne ba. Hukuncin da Presidential Election Petition ta yi a ƙarar da jam'iyyar APM, LP, Peter Obi, PDP, Atiku Abubakar suka shigar da ƙarar INEC, President Tinubu, Vice President Kashim Shettima. Idan za mu iya tunawa, ita kotun da take sauraron ƙarar shugaban ƙasa ta yi hukunci ne. Sannan kuma za mu duba alaƙar shi wannan hukuncin da shari'ar gwamna da ake yinta a jihar Kano tsakanin Gawuna da His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Kotun ta haɗe ƙararraki ga baki ɗaya, ƙara ce guda uku: akwai ƙarar da APM ta shigar, akwai ƙarar da LP ta shigar, sannan akwai ƙarar da PDP ta shigar. Duka suna ƙalubalancin nasarar shugaban ƙasa. So shari'ar ta kasance kusan shafi 800. So amma za mu ɗan taƙaita domin mu fuskanta ga baki ɗaya. Shi yasa muka ɗauki matsaloli guda 10 kacal za mu yi bayani. Na farko, APM tana ƙalubalantar nasarar da Vice President ya samu bisa cewa ya yi takarar sanata a lokaci guda da yake takarar Vice President. Wato akwai double nomination wanda jam'iyyar party, jam'iyyarsa ta APC ta yi mishi, ta ba shi ticket a sanata kuma ta ƙara ba shi ticket a Vice President. Don haka suke ƙalubalantar nasararsa, bai halatta ya hakan a doka ba. To kotun me ta ce? Kotu bayan dogon nazari sai kotu take cewa ita jam'iyyar APM ba ta da hurumin ƙara domin wannan matsala ce ta cikin gida wanda sai ɗan jam'iyya ne zai iya ƙara bayan an yi primary election, wato ma'ana pre-election matters ne. Magana ta biyu, APC ta soki takarar Peter Obi bisa cewa ba ɗan jam'iyyar Labour Party ba ne ba. Kowa ya sani a baya shi Peter Obi ɗan jam'iyyar PDP ne, sakamakon bai samu tiket ba sai tafi jam'iyyar Labour Party ya samu tiket kuma aka kara takarar shugaban ƙasa da shi. Bisa haka ita jam'iyyar APC take cewa ai babu sunan shi a rijista na membobin LP kwana 30 kafin primary election. A taƙaice dai ba ɗan jam'iyyar Labour Party ba ne ba. To me kotun ta ce? Kotu sai ta yi watsi da wannan suka, sannan kuma kotu take hukunci da kan cewa wannan matsala ce ta cikin gida, wato ta 'yan cikin 'yan jam'iyyar LP, wanda sai ɗan jam'iyya ne zai iya ƙara kuma bayan primary election, to ma'ana pre-election matters ne. Sai na uku, non-compliance with the Electoral Act and manual guidelines, ma'ana an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ba bisa doron dokokin zaɓe ba. Misali, an samu overvoting, siyan ƙuri'u, ƙuri'un bogi, tada tarzoma da sauransu. To irin wannan da'awa ana tabbatar da ita ne ta wannan hanyoyi kaɗai kamar haka. Mun raba shi shi ma daga 1 har zuwa 10 kafin mu dawo ainihin hukuncin da kotu ta yi a wannan shari'ar. Sai muka ba da misali na ɗaya, dole masu ƙara su tabbatar da misali a akwati 001 a mazaɓar Gandu, Kano Municipal, Kano State, an samu ƙuri'un bogi guda 30. A akwati 007 a mazaɓar Gandu, Kano Municipal, Kano State, an sami ƙuri'un bogi guda 10. A akwati na 009 a mazaɓar Gandu, Kano Municipal, an sami ƙuri'un bogi guda 55. A akwati na 011 a mazaɓar Shahuci, Kano Municipal, Kano, BVAS ba ta yi aiki ba.
A akwati na O17 a mazaɓar Shahuci, Kano Municipal, BVAS ba ta yi aiki ba. A akwati na O21 a mazaɓar Shahuci, Kano, BVAS ba ta yi aiki ba, da sauransu. Idan akwatuna da aka samu matsalar zaɓe sun kai 1000, sai an zayyane an kawo wannan abu da muka faɗa, sannan kuma an kawo agent mutum 1000 su zo su tsaya su ba da shaida. Duk polling unit da aka samu matsala sai an fayyace ta tun daga polling unit, akwati, zuwa mazaɓa, zuwa local government da kuma jiha. Idan ɗan takarar shugaban ƙasa ya yi ƙara kan cewar zaɓe a duk Najeriya bai inganta ba, sai ya fara tun daga kowane akwati. Najeriya na da jihohi 36 da local government 774 da mazaɓa akwatuna 176,860 a Najeriya. Idan kuma a wani yanki ne yake da wannan ƙorafin, to dole ya bi wannan tsarin. Kotun ta ce masu ƙara sun yi jam'i cewa a wasu gurare an samu matsaloli na rashin gudanar da zaɓe ba bisa dokokin zaɓe ba, amma ba tare da sun yi bayani a wani gurare kamar yadda muka ambata a sama, kuma ko da an yi su a rubuce kamar yadda muka ba da misali, hakan bai wadatar ba. Dole sai an gabatar da kowane agent na kowane akwatunan nan da muka ambata wanda aka samu matsala domin ya ba da shaida akan abin da ya faru a gabansa, sannan a gabatar da shaida ta takarda ko akasin haka ta hannunsa. Duk da hakan, dole sai an gamsar da kotu cewa matsalolin da aka samu sun girman da za su taɓa zaɓe, kuma idan aka gyara su ko aka soke ko aka yi wani gyara, to masu ƙara za su kasance su suka yi nasara, ba wanda aka yi ƙara ba. Sannan bugu da ƙari, a wannan gaba ta non-compliance, kotu shine take cewa ba wajibi ba ne ba hukumar INEC ta ɗauki sakamakonta ta sa a website. Ta ƙara bayani kan cewa ba a tattara sakamakon zaɓe ta yanar gizo-gizo, wato ma'ana ana tattara zaɓe ne ta manually kamar yadda muka saba, daga gindin akwati a karanta. Idan an karanta abin da kuwa tashi, a tafi mazaɓa a yi collation a tattara, daga nan a tafi local government collation center a tattara a faɗa, sannan a tafi senatorial, a tafi state, har a tafi nan national collation a tattara. To ana yin shi ne a zahirance, ba ta yanar gizo-gizo ba kamar yadda su Labour Party suke da'awa. Sannan kotun ta ƙara cewa wajibi ne kowane agent ya kasance na da sakamakon zaɓe a hannunsa. Sannan har ila yau, shi irin wannan tuhuma ta ba a yi zaɓe ba bisa dokokin zaɓe ba, wanda ya haɗa da kan cewa akwai siyan ƙuri'u, to wannan da'awa ce ta laifi wanda dole sai an tabbatar da ta 100%. To idan muka koma kuma manya-manyan hukuncin ko abin da kotu ta faɗa, mun tsaya a na uku, za mu ɗora a na huɗu. A na huɗu sannan, magana akan halattattun ƙuri'u. Kotun ta ce dole masu ƙara su tantance nawa ne halattattun ƙuri'u, nawa ne haramtattun ƙuri'un da aka samu, ta yaya suka zama haramtattun ƙuri'u, bisa bin tsarin da muka ambata a sama a sakin layi na uku. Sannan idan an zare haramtattu ƙuri'un, masu ƙara za su kasance su ne suka yi nasara. Na biyar, kotun ta yi watsi da shaidu 10 na cikin 13 da jam'iyyar Labour Party ta ba da. Labour Party ta ba da shaidu mutum 13 a nan shari'ar shugaban ƙasa. Shaidu 10, wato kotun tuni ta yi watsi da su, saura uku. Wannan shaidu, abin da yasa aka watsar da su, saboda lokacin da ita Labour Party take gabatar da ƙararta a gaban kotu, ba ta haɗo da shaidarsa a rubuce a kundin ƙara ba. Sannan takardun da aka gabatar ta hannun su wa'annan shaidu, kotu duk ta yi watsi da su. To a cikin shaidu 13 an yi watsi da shaidu 10, saura uku kenan. Sai kotun ce kuma shaidu uku sun yi karanci wurin tabbatar da wannan korafi da Labour Party suka yi. Don haka kotu kaɗa'an ta kori ƙarar Labour Party. Na shida, kotun ta ce ko da kiran shaida za a yi daga waje, misali ƙwararre expert, kamar yadda a misali APC a Kano ta kira Dr. Aminu Idris Harbo, dole shaidarsa ta kasance a kundin ƙara. Bisa wannan hukuncin da kotu ta yi, shaidar Dr. Aminu Idris Harbau dole sai ta kasance a gaban kotu cikin kwana 30 da ayyana Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, kuma dole sai an haɗa ta da Kundin ƙara, wato shi main petition. Na bakwai, kotun ta yi watsi da takardun da aka shirya su domin wannan shari'ar, wato ma'ana kasancewar shari'a ta zo, sai 'yan shari'a su je su haɗa wasu takardu ko wani rahoto suka kawo shi. To shi aka ce duk takardun da aka kawo su domin ana tunanin za su yi amfani a kotu kuma aka gabatar da su a kotu, to kotu ba ta amsa wannan takardun ba. Kotu ta yi watsi da wasu daga cikin shaidun masu ƙara domin shaidar su jita-jita ce, kasancewar su ba polling unit agent ba. Akwai shaidu da PDP ta bayar wanda dukkaninsu ba polling unit agent ba ne ba, don haka kotu ta yi watsi da shaidar su domin su karan kansu yayin da ake musu tambaya sun tabbatar da cewa labari aka ba su. To kotu ba za ka je ka ce kana ba da shaida ba bisa labari, dole sai ka ji ka gani. Na tara, gurguwar fassara ce a ce shugaban ƙasa dole sai ya samu ɗaya cikin huɗu na ƙuri'un da suke a Abuja, domin PDP da Labour Party suna cewa shi shugaban ƙasa bai ci Abuja ba domin bai samu percentage da yake buƙata ba. To aka ce to ai ba wajibi ba ne ba sai ya samu percentage a Abuja. Idan dai ya samu wannan ƙa'idodin, wato ma'ana 1 over 4 na jihohi 25 ko jihohi 26 a Najeriya, to ya ci zaɓe, ba wai dole sai ya samu percentage Abuja. To samun percentage Abuja ba wajibi ba ne ba, in ka same shi fa in baka same shi ba ma ba wani matsala ba ce. Sannan abu na 10, masu ƙara sun gaza tabbatar da ƙorafinsu na cewa shi President Bola Ahmed Tinubu an same shi da laifi a ƙasar Turai, US. Irin wannan tuhumar, kotu ta ce tana da ƙa'idodi wanda dole sai an cika su kafin kotu ta gamsu. Sannan a ƙarshen ƙarshe kotun ta kori dukkanin ƙararrakin da aka gabatar da su a gabanta wanda ake ƙalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu President and his Vice President Kashim Shettima. To tambayar a nan shine, menene alakar wannan hukunci da shari'ar da take ta gwamna a jihar Kano tsakanin His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da Gawuna na jam'iyyar APC? Alaƙa ita ce kamar haka. Na farko, hukuncin kotu da muka ambata a sama na shari'ar shugaban ƙasa, hukuncin ya tabbatar da haramcin ɗan APC ko APC ba ta da ikon yin ƙarar Abba Kabir Yusuf kan cewa shi ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Sannan ɗan NNPP ba shi da ikon yin ƙara ya ce misali Gawuna ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ba. Na biyu, APC ta kira Dr. Aminu Idris Harbau a matsayin shaida na PW32, I think. To dole shaidarsa ta kasance a kundin ƙara kuma cikin kwana 21 da ayyana His Excellency Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Wannan ƙa'idodi ba a cika su ba. A irin wannan yanayi shaida ba ta inganta, kuma takardun da ya gabatar da su shi dakta kenan ba su inganta ba. Amma duk da haka masana ma suna cewa ai shaidar dakta bata ma tsaya ba kwata-kwata, domin lauyoyi sun ruguza shaidarsa ta hanyar tambayoyi, wato ma'ana he was discredited during cross examination. Na uku, APC ta zargi NNPP da ƙuri'un bogi da cewa ƙuri'un NNPP ba halattattu ba ne ba. A irin wannan yanayi dole APC ta tabbatar da wannan zargi kamar yadda muka yi bayani a sama a sakin layi na uku da na huɗu. APC ta gaza yin haka. Na huɗu, APC ta gabatar da shaidu 32 kaɗai, kuma mafiya yawan su duk wannan shaidun gaskiya ba agent ba ne ba. Kamar yadda kotun ta faɗa kan cewa ta kori shari'ar Atiku da Peter Obi saboda shaidun da aka gabatar ba polling unit agent ba ne ba, ba su tsaya ba. Shaida sai ya kasance wanda abu ya faru a gabanka ka ji. To wannan shaidu da aka gabatar a jihar Kano ba agent ba ne ba. To amma Bahaushe ya ce shari'a mace ce da ciki, fatanmu ta haifi adalci. Wannan ra'ayina ne, ni Barista Badamasi Suleiman Gandu.